Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga kuma wannan sirri da muka zo muku da shi, mujarrabin sirri na mallakar sarauniya, wato marɗuɗa, ko kuma na mallakar basaraken gaske na jinnun nan, wadda kowane irin aiki yana yi, mahukuncin jinnu, wanda ƙadimul ƙali kowa ya riga ya san shi. In an ce ƙali ba sai an yi magana ba, ana nufin shamharushil jinnul asali. Duk lokacin da aka yi magana ƙalil jinnu to kowa ya sani a wannan hanya ce ta mallakar rauhani shamharush. To wanda yake so ya wanda yake tare da ƙali shamharush fa ya sani duk wani ayyuka na nau'in makaranta wanda ya shafi taransifa, kiran jama'a, aiki akan sarauta, sai daidaita masu husuma, karɓar bashi, abin da ya shafi firaƙu, raba duk irin kowane irin abu. To amma mu sani dai yawaita firaƙu yana kawo ƙarancin ijaba a duk cikin ayyukan da mutum zai aiwatar, sannan kuma yana kawo kai ta gwada sirrika. Don haka duk wanda zai baka firaƙu gaskiya yana da kyau a ciki yan uwa almajirai mu gyara. Ba a cewa ga 5,000 ga 3,000 kai min firaƙu, domin aiki ne na son zuciya fa firaƙu. Allah ya ce kada a yi shi, domin ya yi magana akan wata ba'uma ta talishiya ɗin ya dinga sa kafiri kafiri wanda ya firaƙu. To saboda haka ya kamata in ma mutum zai yin to ya sani firaƙu tana taɓa al'amura sosai, domin masu yin masu ɗan nesance ta. Ana amfani ne yanzu da haɗa faɗa ko haɗa faɗa ko ya zamana bainar kofewar raja ko wargatsa al'amura, kusan da su ake amfani. To amma dukkaninsu dai ba su da wani fa'ida da amfani. To wannan hanya ce ta mallakar ƙalil jinnu. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri insha Allah, da yake su basarakuna ne, mutane ne manya, ana samun shinkafa 'yar gwamnati. Mutum zai samu gyaɗa amaro, zai bushe ta, banda wacce ta buɗe ɗin, iya wacce bata buɗe ɗin ba insha Allah da ita ne ake yin aikin. To idan mutum ya samu wannan zai samu madara guda 5. Madara ake samu 3 Crown ko Peak guda 5 ko Luna, kowace irin ta tana yi, kowace iri tana yi insha Allahu. Idan mutum ya samo ta ana samun ƴar Misira da turaren ferost. To idan mutum ya samu a ƙasan kowane madara kana da damar da za ka sa zobe guda ɗaya. Kaga kana da zobe guda 5. To daga nan mutum zai samo kendir waɗannan nau'ika kamar yadda kuka gansu. Zobukan nan duk wanda ka ba insha Allahu shi ma zai yi mu'amala da shi, domin a kamsu nikahi ne, kamsu nikahil jinn wasu suke ce ma wannan sirri, ma'ana auren aljani na mutum 5, wadda insha Allahu in dai kai daga nan mutum gashi nan zai zo ya samo tasa. Wasu suna ce mata bagwanja, wasu suna ce mata dai gashi nan kamar yadda kuka gani. Idan mutum ya samo zai sa waɗannan turaruka ya mutsuka wannan gyaɗa, zai sa a jikin kendir, zai shafa jikin madarar. To insha Allahu daga nan mutum zai zauna, zai yi shimfiɗa, zai mafitahul amal. Bayan ya yi mafitahul amal ɗin nan insha Allahu zai yi yashan galubin ya Allahu. Ana yin sa kafa 1111. Amma shi ma duk in mutum ya yi 100 insha Allah zai huɗu bannan da Allahumma bi haƙƙi ƙarshe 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 har ila wa fa'alu bi haƙƙi kafe a yin sat wa bi haƙƙi hayan hadda shirahiyan a duniyan asibitin ala shirin wa inna la qasamun law ta'lamun azim alwahan alwahan al'ajal al'ajal asata asata barakallahu fikum wa alaikum. To bayan mutum ya yi wannan aiki ya gama insha Allah, idan ya ɗaga gwanagwanan madaran nan, duk wanda ya ɗaga ya ji babu madarar to wannan hadimin ya hau kanta. Waɗanda aka ji da madarar a cikinsu gaskiya aikin bai yi ba. To haka dai ake wannan aiki insha Allah. In an yi an gama za a ebi wannan gyaɗa da wannan ita wannan shinkafa insha Allah za a kai gidan tururuwa a ajiye. To bi iznillahi ta'ala sai Allah ya azurta ka da jama'a yawan fiye da yawan wannan shinkafa da ka zuba da wannan gyaɗar. Kuma duk wanda ya zo insha Allah za ku ci gaba da mu'amala da shi, kuma duk wanda ya zo Allah zai biya masa buƙata. To sai dai za a ɗan dinga yin aikin za a ɗan dinga yin sa in yanayin jama'ar suka sassauta wa mutum zai dinga sadaka da ita wannan gyaɗar da kuma shinkafa, yana zuwa yana zubawa, yana haɗa ta da waɗannan turaruka yana zuba a gidan tururuwa sadaka. To in Allah da idan arziki yake nema zai ga arziki yana ta tururuwa a hannun shi, gabar da yamma, kudu da arewa. In yi amfani da wannan zoben zai ga jama'a na zuwa daga kowane irin nahiya. In ɗan kasuwa ne, in ɗan siyasa ne, in basarake ne, in malami ne, kai koma wanda irin mu'amala yake gaskiya wannan hadimi ya yi daidai da kowane irin mabuƙaci akan harkar da ta shafi mu'amalar makaranta. Kuma hadimi ne da ake sauran abubuwa na ban al'ajabi da shi, ake kuma sauran abubuwa na neman tsari da karɓar magani a hannun shi.
Insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai, mai dubin asararin rauhani. To insha Allah wannan sirri dai kamar yadda kuka ji haka aka gan shi, kuma da Allah ba a cin gyaɗar. Mutum kada ya ci, kada ya bar yaran shi da yadda suke so. Dan tsakani da Allah duk wanda ya ci gyaɗar nan zai samu taɓin hankali. Don haka ba a ci, a gidan tururuwa ake zuwa a kai. Idan madaran ma ba a sha ba ko kuma an shanye, sai a tattara gwana-gwanan da sauran abubuwan a je a watsa su a gidan tururuwa. To ita dai wannan mallakar rauhani haka take insha Allahu.